Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci inda muke karanto littafi mai suna Nazbir, wanda marubuciya Abida ta wallafa. Kallonta ta mayar kan Gwaggo ta ce, "Don Allah ina son ki janye wannan umarnin da kika ba wa ya Ahmad akan sakin wannan matar. Ki min wannan alfarmar, Gwaggo." Gwaggo ta ce, "Na yi miki don na yarda da ke, ba za ki taɓa bani kunya ba." Kai kawai Mardiya ta girgiza kafin ta saka wa Balaraba wani kallo da yake nuna zan tabbatar miki da abin da na faɗa. Ai ko saƙon nata ya je inda take so ya kai, don ta hango tsoro da firgici a idon Balaraba na maganar tata. Hannun Gwaggo ta kama tare da ɗaukar ledar abincin da ya Ahmad ya shigo musu da shi, sannan suka wuce ɗakin su. Sadi ma bin bayan su ta yi, don tun da aka fara wannan faɗan daga ita har wadda ta jawo faɗan, wato Biba, suna gefe, suka koma suka laɓe a jikin kujera. Suna shiga, Sadi da ta kasance ta ƙarshen shiga ce ta bugo ƙofar da ƙarfin gaske, don sai da Momi da Biba suka zabura kafin su kalli ƙofar da ta rufe ɗin. Duban Daɗi ta yi ta ce, "Yanzu Ahmad, a gabanka ‘'yar uwarka da mahaifiyarka suka min irin wannan cin mutuncin amma baka iya cewa komai ba, shikenan ai na san zaman da muke yi da kai." Ɗakinta ta wuce tana kuka. Shi kuwa kallon sa ya mayar kan Biba ya ce, "Kin ji daɗi, ki wuce ki je ki kwanta." Yana kaiwa ga maganar tashi ya juya ya nufi ɗakin da Momi ɗin ta nufa yana lallashin ta tunda ya ga ranta ya ɓaci. Amma me yana zuwa ya ji an ja ƙofar an rufe gam, duk bugun da ya yi amma hakan bai sa ta buɗe ba. Haka ya gaji da buga ƙofar har ya nufi ɗakin da su Gwaggo suke. Shiga ya same ta a kishingiɗe a ƙasa. Shi ma zama ya yi a ƙasan kafin ya ce, "Gwaggo, don Allah ki yi haƙuri akan dukkan abin da ya faru yau." Kallonsa ta yi ta ce, "Ni babu abin da ka yi min Amadu, don haka ka tashi ka je ka kwanta, dare ya yi." Tashi ya yi jiki a sanyaye ya tafi. Kai kawai ta girgiza ta ce, "Allah ya kuɓutar da kai daga wannan muguwar matar taka." Washegari Daɗi ne ya fito sanye da jalabiya ash kala zai tafi masallacin sallar asuba. Yana fitowa daga ɗakin sai ga Abbas shi ma ya fito cikin nashi shirin tafiya masallacin. Tare suka jera da Daɗi suka fito har harabar gidan. Buɗe ƙaramar ƙofar gate ɗin suka yi suna ƙoƙarin fita. Sai ga Tijjani, da alama tun fitar da ya jiya da daddare ne bai dawo ba sai yanzu. Saurin kaucewa Daɗi ya yi don Tijan ƙoƙarin ma taka su zai da motarsa. Hanya suka bashi ya danna hancin motar tasa zuwa cikin gidan. Mai gadi ya san halin shi ya sa ma yana jin hon ɗin motar tasa ya taso da gudunsa ya buɗe mishi. Kai kawai Daɗi ya girgiza ya ce, "Allah ya shirye ka, Tijjani." Ɗan kallon Abbas ya ce, "Mu je, ka ji har sun tayar." Wucewa suka yi har da mai gadi da ya fito bayan rufe gate ɗin. Sai da aka idar da sallah sannan suka fito gida. Bayan Daɗi ya gama gaisawa da maƙotan shi, dan ƙa'ida ne kullum bayan idar da sallar asuba sai ya gaisa da dukkanin maƙotan nashi. Haka ma bayan sallar isha sai an yi sallama da kowa kafin a shiga gida. Shi yasa yake zaune lafiya da kowa a unguwar, kuma duk mai buƙatar taimako in har ya sani yana ƙoƙarin taimakawa ta hanyar kaiwa masallaci. Shi yasa 'yan unguwar suke jin daɗin zama da shi a unguwar, don abin hannun shi bai rufe masa ido ba. Ƙarasawa suka yi gidan, mai gadi ya sa key ya buɗe gate ɗin suka shiga. Cikin falo suka shiga, ba su iske kowa ba a falon kamar yadda suka fita. Ɗakin Momi Daɗi ya wuce, shi ma Abbas ya wuce nashi ɗakin da ke nan cikin falon, don dukkan ɗakunan su a cikin falon suke. Ba don kowa Daɗi ya yi hakan ba sai saboda Tijjani. Sakamakon kama Tijjani da ya yi yana kawo mata, shi ya sa ya sa su suka tattara suka koma cikin falon duka. Ko da ya yi wa Momi maganar sai cewa ta yi an yi wa ɗanta ƙarya. Hakan ya sa Daɗi bai sake yin maganar ba tunda sun riga sun dawo ciki shikenan. Shigewa ɗakin su Abbas ya yi, shi kuwa Daɗin knocking yake yi a ƙofar ɗakin Momi, amma babu alamar ma ta tashi. Ya fi tsawon minti 5 kafin ta zo ta buɗe tana miƙa tana sakin hamma. Ɗan kallon ta ya ce, "Yanzu ma kika tashi kenan, don ba na tsammanin ma kin yi sallar asuba." Hararsa ta yi ta ce, "To ina ruwanka in ma na yi in ma ban yi ba, kai dai ba ka yi ba, to don Allah kar ka dame ni. Me ya kawo ka yanzu? Ko dama ka zo ne kawai ka takura mini?" Kai ya ɗan girgiza, "Na zo ne akan Tijjani." Ƙofar ta saki tana komawa ciki ta ce, "O ni ƴasu, wai don Allah me Tijjani ya tare maka ne? Komai dai ka ce Tijjani ya yi kaza ya yi kaza, to ni dai wannan abin ya ishe ni, kawai ka fito ka gaya min ba ka son zaman yaron nan a gidanka. Sai na maida su gidan ubansu kawai." Magana ya yi mata ganin ranta ya ɓaci, "Ba ki tsaya kin ji abin da zan ce ba, kawai kin kama yanke hukunci." Numfashin shi ta tare da cewa, "To me za ka ce mini? To shikenan, a bar maganar." Ya faɗi yana fita daga ɗakin.
Ta ja dogon tsaki bayan fitarsa. Ka ma yi ka gama duk abin da za ka faɗi, yaran nan suna nan daram, ba inda za su je, wai mai naƙuda ta samu katifa. Dan ba zan iya mai da su gurin wancan sallamammen uban nasu ba da baya iya tsinana kansa uban komai. To in ma na kai su, da me zai ciyar da su? Da baƙin talaucin shi zai ji ko kuma da su? Don haka suna nan, kuma dole ka ci gaba da amsa sunan ubansu. Sai da ta gama sumbatunta kana ta nufi bayi don yin wanka. Shiryawa ta yi cikin adonta kamar yadda ta saba, sannan ta fito falo. Shi kuwa Daddy yana barin gurin Momi ɗakin su Gwaggo ya nufa. Shiga ya yi da sallama, amsawa suka yi. Mardiya da ke kan gado ta fara gaishe shi. Sadi ma da a nan yau ta kwana ita ma ta ce, "Good morning, Daddy." Amsa mata ya yi tare da cewa, "Morning, how are you?" Zama ya yi a kusa da Gwaggo da ke zaune a kan abin sallah. Da alama tun da ta idar da sallar asuba ba ta tashi a gurin ba. Kama hannayenta ya yi cikin nasa, "Barka da safiya Gwaggo. Fatan kin tashi lafiya, ya gajiyar hanya?" Daddyn ya faɗi kafin ya ɗora da cewa, "Gwaggo, na sa a kawo miki abinci ne nan ko za ki fito ki ci?" Kai ta girgiza masa ta ce, "A'a, ka sa a kawo min nan ɗin zai fi. Ai ba sai na fita ba." Da to ya amsa mata kana ya tashi ya fita. Yana gama fita Mardiya ta sauko daga kan gadon ta ce, "Haba Gwaggo, yanzu fi sabilillahi saboda waccan matar sai ki kasa fita?" Kallon ta ta ce, "Ni ba son fitina ne da ni ba wallahi." Sadi da ke zaune ta ce, "Tab, to wallahi Gwaggo ki sani duniyar nan in ma baka yi masifa ba raina ka ake, gwara ma ka yi. Amma in aka ganka jan wuya sai a zauna da kai lafiya. To ke Gwaggo kina ganin ko yanzu hakan nan da kike yi shine zai hana Momi ta yi masifar ta? Tab, lallai ma. To don ki ji zaman nan ma da kika yi shi ma ki jira sai kin ji abin da zai biyo baya." Ta ƙarasa maganar tana ‘yar dariyar shaƙiyanci. Ta ci gaba da danna wayar hannunta. Mardiya ce ta ce, "Ki tashi mu fita Gwaggo, don ba za mu zauna a nan ba ta zaci tsoronta ake ji." Ai kuwa falon suka fita, don har masu aiki suna shirin kawo musu nasu abincin na ɗakin. Sai ga su sun fito. "Ai yanzu ake shirin kawo muku naku abincin ɗaki sai ga ku kun fito." Faɗin Daddy da ke zaune a ɗaya daga cikin kan kujerun dining ɗin. Sai da ta gyara zama a ƙasan kafet sannan ta ce, "A'a, a nan zan ci. Wai Amadu, ko ba ka so na fito ne na zauna a falon? Amma banda haka menene na bina da wannan bita da ƙulli? Tunda ka ga na fito ai sai ka san na fasa ci a can ɗin." Haƙuri ya shiga bata don ganin Gwaggo ta zage tana masifa. "Allah ya huci zuciyarki." Da amin Gwaggo ta amsa masa tana gyara zama don cin abinci. Ƙwas ƙwas takun takalmin Mami da ya ɗauki hankalin mutanen falon. Daddy ne ya kai kallonsa inda takun yake fitowa. Momi ce ta ci gaba da takowa har cikin falon. Ko da ta ƙaraso cikin falon, kai tsaye kan dining ɗin ta wuce ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Don abin da zai baka mamaki, ko inda Gwaggo da Daddyn suke bata kalla ba. Zaman ƙasaita ta yi a kan kujerar ta gyara kafin ta ba wa 'yar aiki umarnin ta zuba mata abinci. Jiki na rawa 'yan aikin suka fara haɗa abin karyawa, sai da suka gama kafin ta sallame su. A ɓangaren Nazir kuwa, tun da Khalil ya fita ya bar shi a nan bai motsa ba sai da ya ji an kira sallar azahar. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan taka kaɗan zuwa wajen tebul ɗin shi. Agogon hannunsa ya cire ya ajiye. Toilet ɗin da ke ofis ɗin ya shiga don ɗauro alwala. Fitowa ya yi fuskarsa na raɓar ruwan da ya yi alwalar. Ƙarasawa ya inda ya ajiye agogonsa da wayarsa. Ɗauka ya yi tare da ɗaura agogon nasa. Ficewa ya yi daga cikin ofis ɗin wayarsa riƙe a hannunsa. Masallaci ya wuce don yin sallah. A can ya haɗu da Khalil, hararsa ya shi ma Khalil ɗin ramawa ya yi da cewa, "Malam, ya dai, me na yi maka ne kake hararata?" Ƙara danƙara masa wata uwar hararar ya yi kamar idonsa zai faɗo ƙasa. Da ɗan hanzari ya shige cikin masallacin don jin za a tayar da sallah. Sai da ya zo zai fita ya ce, "Idan an idar da sallah za mu fita." Ya ƙarasa maganar yana shigewa cikin masallacin. Shi ma Khalil ɗin da yake ta ƙunshe dariyarsa ya amsa da cewa, "Okay." Yana bin bayansa suka shiga cikin masallacin. Bayan sun idar da sallar suka fito. Cikin kamfanin suka koma don ya sallami guard ɗinsa. Dan ƙa'ida ne in har zai fitar da ta shafe shi to baya fita da guard ɗinsa. Dan ya san akwai waɗanda aka turo su jikin shi don su riƙa sanar da motsin shi da kuma duk abin da zai yi. Don haka tun da ya gane haka baya fita da su in har zai yi irin wannan fitar da ta shafe shi. Suna ƙarasawa cikin kamfanin, gurin ajiyar motoci suka wuce. Suna zuwa guard ɗin suka taso suna tambayarsa.
Boss, za mu fita ne? Khalil ne ya ba su amsa da cewa, "Eh, za mu ɗan fita ne yanzu, amma ku za ku je gida, idan mun gama abin da muke yi za mu iske ku a gida." Ok suka ce, don rayukan wasu daga cikinsu bai so ba, don kuwa akwai waɗanda iyayen gidan nasu suka ba su umarnin bibiyarsa. Ko da ya hana su su bi shi, to suna bin bayansa ba tare da ya sani ba. Ƙarasa maganar tasa Khalil yayi yana miƙa wa ɗaya daga cikin guard ɗin hannu, alamun ya ba shi key ɗin mota. Key ɗin wanda aka miƙa wa hannun ya bayar. Duk abin nan da ake yi yana gani ta wutsiyar idonsa, don kuwa yana lura da motsin kowannensu kuma ya gama karantar su. Don haka ne ya sa ko da Khalil ɗin ya buɗe masa motar alamun ya shiga, bai shiga ba sai ma kallon guard ɗin nasa da ya yi. "Za ku iya wucewa yanzu," ya faɗi yana bin su da kallo. Ai ko ya ga abin da yake son gani, don kuwa ya hango tsoro da firgici a kan fuskokin wasu daga cikin nasu. Wucewa suka yi ba don ransu ya so ba, sai dai yadda suka ga fuskar nan tashi babu alamar rahama, don ya yi mugun haɗe fuska. Sai da suka shiga sauran motocinsu suka fice daga cikin kamfanin, sannan su ma suka shiga tasu motar suka bar harabar kamfanin. Sai da suka hau kan titi kafin ya kalle shi ya ce, "Ina muka nufa? Ko gidan malam ɗin za mu wuce kai tsaye?" Sai da ya lula don kansa sannan ya faɗa mashi gidan abincin da za su je. Canza akalar tuƙin nasa ya yi don zuwa inda ya faɗa masa. Gidan abinci ne babba wanda ya haɗu sosai, don an ƙawata shi ne da korayen ganyayyaki waɗanda suke ba da wata ni'imtacciyar iska mai kwantar da hankali. Inda aka tanada don ajiye motoci suka isa. Motoci ne a gurin, wannan tana wane wannan, amma duk da haɗuwar motocin gurin, suna faka tasu a gurin sai da ta kare dukkan haɗuwar motocin gurin. A kusa da wata haɗaɗɗiyar baƙar mota suka faka tasu, sai da ya gyara fakin sannan suka fito bayan sun gama jan ajin nasu. Fara takawa suka yi zuwa asalin wajen ƙofar da police guda biyu suke tsaye a gefe da gefenta suka dosa. Suna zuwa aka buɗe musu ƙofar suka shiga ciki. Kusan tare suka lumshe ido don jin wani daddaɗan ƙamshi da ya bugi hancinsu tare da sanyin AC. Wani ne ya zo gurin da suke da ɗan hanzari yana gaida su tare da wucewa. Binsa suka yi har zuwa sama, a nan ma ba su tsaya a nan ba, don wata hanyar ma suka fara bi. A nan ne suka fito wata ƙofar da aka rubuta VIP a samanta. Har wajen ƙofar security ɗin ya kai su tare da buɗe musu sannan ya juya ya fita. Su kuma suka ƙarasa shiga gurin. Guri ne tsararre mai kyau da babu hayaniyar mutane ko kaɗan. Ɗaya daga cikin ɓangare ukun da suke cikin VIP ɗin suka nufa. Wasu ‘yan mata ne suke ɗaya ɓangaren suna cin abinci. "Wow," wata daga cikinsu ta faɗi. "Wa nake gani kamar Nazbir?" Maganar da ɗayar ta ce ta sanya ta cire Bluetooth ɗin da ke kunnenta kafin ta ce, "Wai Nazi, ban ce kada ku dame ni ba? In kun san damuna za ku yi, ku tashi ku bar nan don kafin raina ya ɓaci. In ban da rainin wayo, ai kun san hutawa nake son yi, amma sai damuna kuke yi da hayaniyar ku." Wadda aka kira da Nazi ɗin ta ce, "Sorry babbar yarinya, na ga mutuminki ya shigo nan ɗin ne, shi ya sa ma nake yin magana." Makeken gilas ɗin da ke idonta ta cire. "Wanne daga ciki kenan?" Ta tambaya. Fina ce yanzu ta yi maganar da cewa, "Babban kifi mana," ta faɗi maganar tana ‘yar dariya tare da sake tauna cingom ɗin bakinta. Ɗan kallon Fina ta yi, "Kin san dai ba son irin wannan wasan fa ko Fina? Ke da gaske fa, ai yau ranar sa'a ce a gurinki. Kin ga wat ɗin da na ga sun shiga da wannan yaron nashi mai nacin tsiya." Faɗin Finar da sauri ta miƙe, "Ina zuwa," ta faɗi tana nufar sashin da suke zaune. A hankali take taka lallausan marbles ɗin da ke malale a gurin. Ƙarasawa ta yi kusa da ƙofar gilas ɗin wadda ake hango mutum ba tare da wani shamaki ba. Khalil da ke fuskantar ƙofar shi ya sa ko da ta ƙarasa jikin ƙofar bayansa kawai ta iya hanga, da yake ta ba wa ƙofar baya ne. Tura ƙofar ta yi a hankali tana shiga wajen. Fara takawa ta fara yi da tsikararren takalmi, kasancewa yana da maɗauri ya sa take tafiyar a hankali kwance, amma ba don haka ba babu abin da zai hana shi kada ita. Takawa ta ci gaba da yi da takalmin nata yana fitar da sautin ƙwas-ƙwas. Takun takalmin nata ne ya ɗauki hankalinsu tare da shaƙar ƙamshin turarenta a hancinsu. Duk da ya ji sauyin ƙamshi a wajen, amma hakan bai sa shi ɗago kansa ba daga abin da yake yi. Khalil ne ma ya ɗan ɗago kansa ya kalli ƙofar shigowa. Kallo ɗaya ya yi mata ya gane ko wace ce. Wani makirin murmushi ya saki mai ma'anoni da yawa. Kallonsa ya mayar kan Nasbir ɗin ya ce, "Sima ce fa." Ko kallon Khalil ɗin bai yi ba ma balle ya sa ran ya ji abin da ya ce masa.
Ɗan murmushi ya ƙara saki kafin ya ƙara cewa, "Wai baka ji abin da na ce ba?" Ɗago kansa ya yi a fusace tare da zubawa Khalil ɗin wata uwar harara. Ya ce, "Ka kama kanka fa Khalil, ba na son iskanci." Ya ƙarasa maganar da ɗan jan tsaki. Daidai nan kuma Sima ta ƙaraso. Ɗan dafa kujerar da yake kai ta yi ta ce, "Hai, ya kake?" Idan kujerar da yake kai ta amsa, to shi ma ya amsa. Khalil ne ya ɗan yi gyaran murya kafin ya ce mata, "Me kike so ne?" Kanta ta ɗago tare da kallon Khalil ɗin, "No, ba gurinka na zo ba." Ta ƙarasa maganar tana ɗaga masa gira. Shi kuwa Nazbir da ya kai matuƙa gurin hasala ne ya bugi tebur ɗin gabansu. Ya buga da ɗan ƙarfi yana miƙewa. Nuna mata ƙofa ya yi, "Get out." Ɗan zabura ta yi tana miƙewa daga ɗan duƙen da ta yi a jikin kujerar da yake kai. Ta nuna kanta. "Ni, yanzu Nazbir, dan na so ka laifi ne, shi ne ya baka damar wulaƙanta ni? Menene laifina dan na so ka? Ba ni na ɗora wa kaina ba ni ma." Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Sake matsawa ta yi kusa da shi ta miƙa hannunta ta zaro nasa hannu. Wani azababben mari da ya ɗauke ta shi ne ya sa ta saurin dafe kuncinta. Wasu hawayen na riga-rigar sauka a kuncinta. "Nazbir, yanzu ni ka mara saboda na ce ina son ka? To na ce ina son ka, kuma zan ci gaba da son ka har sai na mallake ka a matsayin miji. Don babu wata ƴa mace da ta isa ta aure ka matuƙar ina raye, saboda haka ina son ka." Khalil da ya san komai zai iya faruwa idan ta ci gaba da tsayawa a gurin, don yadda ya ga ya yi wannan fusatar, to ko me ya zo zuciyarsa zai iya aikata mata shi. Tunda tun farko ya yi mata gargaɗi akan ta fita amma ta ƙi ji. Khalil ne ya zagayo ta inda take tsaye ya ce, "Kin ga, ki je kawai." Kafin ya ƙarasa maganar ma ta katse shi da cewa, "Don Allah ka dakata min tunda ba da kai nake yin magana ba. Don haka ka daina samun bakinka." Ta yi maganar tana haɗe fuskarta tare da wurga masa wata harara. Kallonta ta sake mayarwa kan Nazbir ɗin. Shi kuwa Khalil bakin shi ya ja ya tsuke don dama nashi ban haƙuri ne. To tunda kuma ba a so sai ya koma ɗan kallo. Don ko Allah ya kyauta ba zai iya cewa ba idan ta kwaɓe mata. Don sai dai ta kwaɓe mata ita kaɗai. Shi kuwa Nazbir ya kawo wuya saboda haukan yarinyar nan ya yi yawa. Don dole ne ma ya koya wa yarinyar nan hankali, saboda tana shigar masa rayuwa da yawa. Wani murmushi ya saki wanda ya tafi da imaninta, don a haukanta maganar da ta yi masa ne suka sa shi yin murmushin. Sai kuwa ta ƙara karya murya ta ce, "Please, ya kamata ka gane irin son da nake yi maka." Ta yi maganar tana yin wani raurau da ido alamun tausayi. Khalil kuwa ganin yadda Nazbir ɗin yake cika yana batsewa ya sa shi kwashewa da dariya. Juyowa ya yi amma bai ce masa komai ba. Kawai wayarsa da ke ajiye a kan tebur ɗin gabansu ya ɗauka ya ficewarsa daga gurin ma gaba ɗaya. Sai da Khalil ya tabbatar ya fita daga nan kafin ya maida kallonsa a kan Sima ɗin. Wani kallo ya yi mata kafin ya ce, "Na gaya miki irin macen da ɗan uwana yake buƙata a rayuwarsa. Ɗan uwana yana son macen da ta amsa sunanta mace, wato mace mai aji, macen da ta san kanta, ba wadda take bin namiji akan tana son shi ba. Sai dai shi ya bi ta akan yana son ta. Da a ce kin riƙe darajar da Allah ya baki a matsayin ƴa mace, da baki je kin zubar da ajinki akan son wanda baya son ki ba. To da ina tabbatar miki shi da kansa zai zo gare ki da ƙoƙon barar soyayyarki, amma kika zaɓi bi ta wannan hanyar. An gaya miki kowane namiji ne yake son mace mai irin wayewar da ku yanzu 'yan matan yanzu kuka ɗauka a matsayin wayewa? To ki sani ba kowa ne yake son irin wannan wayewar ba, sai dai shi ma idan hakan yake. Amma tunda kin ga haka za ki fito masa a soyayyarki, to ga fili ga mai doki. Aka ce sai sukuwa ko? To gare ki gashi nan sai ki gwada ai. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma ina mai tabbatar miki da ba za ki taɓa samu ba, don kuwa ina mai tabbatar miki mace ta gari ce ta dace da shi ba irin ki ba. Idan kin ga za ki ci gaba da dakon wahala, to ki ci gaba. Ni dai na faɗa miki gaskiya ne. Idan kin ɗauka ruwanki, kuma ki gyara rayuwarki, kin taimaki kanki ne. Idan kuma saɓanin haka kika ɗauka, damuwarki ce wannan ɗin." Ya ƙarasa maganar yana ɗan salute ɗinta kafin kuma ya fara tattara takardun da suke kan tebur ɗin ya tashi. Zuwa yayi zai wuce ta kusa da ita. Ɗan kallonta ya yi mata wata alama da hannunsa kafin ya saka kanshi ya fita ya bar gurin yana ɗan murmushi. Sima kuwa da ta daskare jin maganganunsa yasa yana fita daga gurin ta durƙusa a ƙasa tana kuka da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta. A haka har su Nazi da Fina suka shigo suka same ta dan sun ga fitar Nazir ɗin, amma ba su kawo komai ba. Sai dai yanzu da suka ga Khalil ɗin shi ma ya fito, kuma ga shi sun jiyo sautin Sima, shi ne fa suka shigo suka same ta a haka. Su ma durƙusawa suka yi a gabanta suna tambayar ta me ya faru. Bata iya ba su amsa ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta tashi ta yi shiru. Lina ce ta ba ta ruwa ta sha sannan ta fara sauke ajiyar zuciya. Sake tambayar ta suka yi akan mene ya faru. Wasu hawaye suka zubo mata. Sake ruɗewa suka yi. Nazi ta yi ƙarfin halin dafa kafaɗarta ta ce, "Please Sima, ki gaya mana abin da ya faru mana." Maganar ta fara yi tana hawaye, nan ta labarta musu duk abin da shi Nazbir ɗin ya yi mata. Sannan ta ɗora musu da baƙaƙen maganganun da Khalil ya faɗa mata. Don ita fa a rashin hankalinta da ƙaramin tunaninta, waɗannan maganganun da Khalil ya faɗa mata ai ya gaya mata magana ne don ta ji haushi. Shi ya sa ta ji zafin abin da Khalil ɗin ya yi mata fiye da abin da shi Nazbir ɗin ya yi mata. Duk da shi ma tana jin zafin marin da ya yi mata, don kuwa shi ne mutum na farko da ya taɓa marinta, bare ma har a kai ga maganar duka. Shi ya sa ma daɗinta ya ce ba za ta yi karatu a nan ba, don tun daga firamare har zuwa NCE ɗin da ta yi a ƙasar China ta yi. Don kuwa makaranta ɗaya suka yi da ƙanin shi Nazir ɗin, wato Bilal Bashir Rimi. Amma ko a wancan lokacin ba sa shiri, don kuwa ya san abubuwa da dama da take aikatawa marasa kyau, domin tun tana sakandare ta fara bin maza, sanadiyyar wata ƙawarta Gloria, don kuwa har giya suna sha. Ko da ta dawo kuma bata daina shan abarta ba, saboda iyayenta sun nuna mata komai ta yi daidai ne a cikin rayuwarta, shi yasa take yin duk abin da take so, don duk abin da ta ce musu to sai sun yi mata shi ko da kuwa ba sa son abin. Amma saboda son da suke yi mata ba za su iya hana ta abu ba. To masu sauraron mu, bari mu ɗan tsahirta a nan duba da yanayin lokaci, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.